A wani salo na an sha mu mun warke, Barcelona ta sa ƙafa ta yi fatali da tayin da PSG ta yi mata na Euro miliyan 200 a kan matashin ɗan wasan nan Lamine Yamal ɗan ƙasar Spain, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. To ko yaya aka haihu a ragaya? Idan za a iya tunawa, Kylian Mbappe ya sanar da PSG cewar zai tashi daga ƙungiyar ta PSG ne domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke taka ƙwallonta a Spain. Hakan ce ta sa PSG ta bazama a kasuwar neman 'yan wasa domin neman ɗan wasa da zai maye gurbin ɗan wasan na ƙasar Faransa, inda ta gano cewar babu ɗan wasan da zai iya cike wannan gurbin face Lamine Yamal. Sai dai a ƙoƙarin da Barcelona take yi na kada ta sake aikata babban kuskure, Barcelona ta sanya wa Lamine Yamal kuɗin in ka isa biya ka ɗauka na adadin euro biliyan 1, wanda yake daidai da euro miliyan 1000. Ta yi haka ne saboda kada PSG ta ƙara biya ta ɗauki matashin ɗan wasan mai shekaru 16 daga ƙasar Spain. Tunda a ƙa'ida idan ka sanya kuɗin, ƙungiya kuma ta ware kuɗin ta biya, dole ne ka sayar. Shi yasa Barcelona ta kare Lamine Yamal da wannan kuɗin da ba za a iya biya ba. Idan za a iya tunawa, a shekarar 2017 ne PSG ta biya kuɗin in ka isa biya ka ɗauka na Neymar adadin euro miliyan 222 tare da ɗauke ɗan wasan daga Barcelona zuwa PSG. Yanzu haka dai Barcelona ta ce a yi shamun warke, Lamine Yamal ba na siyarwa ba ne, saboda haka ba za mu siyar muku da shi ba. A yayin da Barcelona take neman kuɗi ido rufe, ta ƙi sayar da Lamine Yamal a wannan maɗuɗan kuɗaɗen. Shin kuna ganin anya babu wata baiwa da suka gani tattare da wannan yaron? Shin me zai sa PSG ta ware waɗannan kuɗaɗe domin ganin ta ɗauke shi, duk da ga 'yan wasa nan kala-kala daga ƙungiyoyi daban-daban? Shin hakan dabara ce mai kyau duba da adadin kuɗin? Ku bayyana mana ra'ayi, za mu ji daga gare ku. Mun gaishe ku 'yan amana, a huta lafiya.